Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Zarge-zargen fada shugaban ƙasar Nijar yake yi wa Najeriya da ma shugabanninta baki ɗaya dangane da haɗin kan da suke ƙoƙarin yi da ƙasar Faransa domin kawo wa ƙasar Nijar maƙarƙashiya ko kuma yi mata maƙarƙashiyar da zai rusa ta. Alama fa na nuna cewa biri ya yi kama da mutum, domin kuwa a kwanan nan da ya koma ce daga jiya ko shekaran jiya zuwa yau, mun samu labarai da rahotanni da yake nuna jawaban da shugaban ƙasar na Nijar ya yi alama na nuna cewa gaskiya ne. Bisa yadda shugaban ƙasar Faransa ya fito ya wasu jawabai wanda yake nuna ƙamshin gaskiyan shugaban Nijar ɗin. Wanda a cikin jawabin nasa, wanda har BBC Hausa ta wallafa a cikin shafin nata, wanda ya nuna jawaban da shugaban ƙasar Faransa ke yi a matsayin bayyana ƙasashen Afirka a matsayin butulo. Bisa dai abubuwan da suke faruwa a kwanakin nan na janye jakadanci da ƙasashen Afirka ke yi da Faransa saboda danniya da zalunci da ake zarginta da shi. A cikin rahotannin da suka wato ainihin bayyana a shafin nasu, sun bayyana cewa Macron ya ce ƙasashen Afirka ba su da godiyan Allah. Wanda wannan kalmar fa ta sa mutane suka fara nazari dangane da kalaman shugaban na Nijar kan cewa fa da walaki gora miya, domin ba rami mai kama ganin rami, kuma ya ƙara jaddada cewa ko shakka babu akwai wata shirye-shiryen alaƙa da Najeriya da yake yi, wanda hakan yake nuna cewa fa wannan zargi yana nema ya zama gaskiya. Bulama Bukarti ya yi jawabi da kuma jan hankali dangane da al'amuran da yake faruwa na tsakanin Nijar da Najeriya dangane da cin zarafi, cin mutunci tsakanin juna, wanda Bulama Bukartin ya bayyana abin a matsayin rashin dacewa. Za mu ba ku dama ku saurari wannan jawabai, sannan mu ƙarashe da jawabin shi shugaban ƙasar na Faransa na dalilin da ya ce 'yan ƙasashen Afirka ba su da godiyan Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Maganar General Tchiani ta ƙi ta kare. Macron da kanshi ya hito yau, yau 6 ga watan Janvier, a wani taro da yake yi da ambasadorin Afirka a ƙasar Faransa, ya tabbatar da maganar General Tchiani. Ya ƙaryata kuma shugabannin Nigeria da Benin da Chad da Senegal da Cote d'Ivoire da suka hito suka ce mana wai sun kori sojawan France daga ƙasashensu. Macron ya ce musu ba haka ba ne, za su sake tsari ne. Kai, Macron shege ne. Ya ce kawai za su sake tsari ne da yanayin tahiyansu na harkan tsaron ƙasa kuma na harkan cooperation da su da ƙasashen nan. Ya ce ba zai taɓa yiwa ba wai France ta bar su. Sannan ya ƙara tabbatar da cewa cooperation da suke yi da Benin da Nigeria. Har ma ya ƙara cewa ai France ba dole ba ne ta riƙa yanzu mu'amala da ƙasashen francophone, dole ta riƙa aiki da su Nigeria da su Kenya. Ta Macron da kanshi ya tabbata maganan General Tchiani. General Tchiani, muna ma godiya, Baba Tchiani, mun gode. Mun gode ma Baba Tchiani, wallahi 'yan Afirka mu waye, mu waye. Macron ya ce ba za su bar wa'innan ƙasashen ba, za su sake tsari ne. Wannan sake tsarin zai kawo ma ƙasashen mu yaƙi yake so. Har ya nemi ya zage mu mu ƙasashen Afirka, ya ce Afirkawa ba su da godiya. Ba dan sojawan Faransa ba, in ji Macron, da ƙasashen Afirka ya ce, wanda mun zo muna ta girman kan nan, wai yau babu su. Macron ya manta cewa ba dan Afirkawa ba, da yau a cikin ƙasar Faransa yaren Germany ake yi. Ya manta da cewa ba dan Afirkawa ba, da Faransa nan gaba ɗayanta tana ƙarƙashin Germany. Ya manta da cewa dubunnai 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 na kakanninmu ne suka mutu a neman samun ma Faransa incin kanta. Ya gaya mana sojin Faransa dukkan suka mutu don kare Afirka a garin shi, tunda ba kare Afirka suke ba, kare zinariya suke wanda Faransa take sata tana kai musu. Zan mu ƙara yi muku dogon bayani bisa wannan hidabin na Macron. A taƙaice dai yanzu wannan sai kun ji mu daga sauran.
Mutanen Nijar wallahi ba su kyauta ba.
Na Najeriya wanda ba su
Saboda a'a, ina gaya muku wannan ni duk shirme baka taɓa ji a wani serious mutum sosai da sosai, ka gane irin abin nan ɗin Bulama ya zo yana zagin Nijar ba. Ka gane abin? Abin da nake magana a Bulama a Najeriya da Nijar fa har slots ana bata a some northern universities na arewa. Ana ba su su zo su kawo ɗalibai, kwata ake ba su da Bulama. Ban sani ba ko har yanzu an yi maintaining wannan abin nan ɗin. Ina gaya maka yanayin alaƙar Bulama.
Edita, ni ma a Najeriya a biyu ke na san 'yan Nijar, wato amma ba abin da nake so mu yi focusing.
Bari ka ji, ina so bari ka, a'a, bari ka ji, in za su duba su, ka gane duk irin waɗannan abubuwan Mu bi irin waɗannan abubuwan don a wayar da kan jama'a, kar a nuna cewa Najeriya kawai kallon Nijar take ba ta da irin ba mu damu da su ba, haushin su muke ji ko mun ba ma ƙaunar su. Bulama, hatta albashi wallahi lokacin sojoji, ban sani ba har lokacin 'yan siyasa, za a kakare, ka fahimta, shugabanninsu za su zo Najeriya a cika musu, a ba su dala su tafi. Bulama, duk an sha irin wannan. Kai, akwai lokacin da aka yi wani juyin mulki, wani babban mutum yana ban labari, juyin mulki aka yi a Nijar, wallahi saboda Najeriya tana so wato wanda ke kan mulkin ya ɗore, kiran sojojin aka yi, aka zauna da su, aka ce wannan abin nan mulkin ba ma so ya ci gaba a yanda ake haka, wanda kuka kwata yanzu ku yi maza ku mayar masa da mulkinsa. Aka ba su abin da za a ba su. Aka kai da shugabannin na Nijar in suka yi gudun hijira, in dai ba ko kuma in sun gama mulki ba sa so su zauna a ƙasar Bulama, in dai ba a Nijar ɗin za su zauna ba, za a gani yawanci Najeriya, ko gansu a Kano ko gani sun zauna a Abuja. Duk haka
Ito kaga amma ai matsalar da aka samu wannan karan, edita, shine da aka yi wannan juyin mulkin sai aka yi rashin sa'a shugaban ECOWAS shugaban Najeriya ne, kuma sai ECOWAS ta yi barazanar za ta yi amfani da ƙarfin soja, wanda ba ƙasar da za a ce mata za a yi amfani da ƙarfin soja a kanta ta ɗau wannan magana da wasa ko kuma ta ji daɗi akan wannan maganar. Amma bari mu je gurin Nasiru mu gani abin nan. Amma dai daɗin da na ji, edita, bayanin da kai cewa ba a babin gori kake faɗan waɗannan abubuwan ba, kana faɗa ne don wato ka nuna yadda ake ƙaunar juna da kuma wato ƙoƙarin kyautata wa mutanen Nijar a arewacin Najeriya.
Wato wanda kyautata fa, Bulama.
Kuma ƙauna ce ta saka da san a zauna lafiya da san juna na yan uwantaka, ba magana ba ce ta wato saboda haka wannan kuma ba zai canza ba, musamman a matakin al'umma saboda
ya saka wallahi har yanzu da wahala ka ga wani babban sensible mutum, Bulama, ya zo yana aibata Nijar a Najeriya.
Gaskiya na yadda.
Da wahala.
Kuma kaga ya kamata mutanen
Ko a malaman Najeriya fa, ni wallahi ni ban ji wani malami da ya zauna yana aibata yana cewa.
Gaskiya sa na ce malamin da na ji yayi magana cewa 'yan Nijar su bar Najeriya, ni ban ma san shi ba, a social media kawai na gan shi. Abin nan to amma dai edita, kaga kenan magana mafi muhimmanci shine ɓangarorin biyu duka su fahimci wani abu ɗaya, musamman ɓangaren Najeriya. Idan 'yan Nijar suka ga wani ya fito a Najeriya ya yi magana, su fahimci maganarsa ce shi kaɗai, ba mu yake wakilta ba. Duk wata magana ta cin fuska da rashin kyautatawa da wato faɗan wani abu mara kyau akan shugabansu ko akan ƙasarsu, duk wanda ya yi ta a Najeriya ba wakilinmu ba ne ba. Kuma da ma sun lura shi maroƙin nan da muke magana me bai faɗa akan 'yan arewacin Najeriya ba, wani irin ɓata 'yan arewacin Najeriya ma rai bai yi ba akan maganar siyasa da yake waƙa don su biya shi. Kaga kenan bai kamata a ce za a yi kuɗin jam'i ga kuɗin goro ga Najeriya. Haka kuma su kansu wannan ɗaiɗaikun malaman da suka yi wannan maganganu bai dace ba a matsayinsu na malamai waɗanda suke koyar da addinin Ubangiji su zo suna maganganun ɓatanci da tunziri har suna rantsewa da Allah wai ɗan Najeriya wai baya ganin ɗan Nijar a matsayin mutum. Wannan wace irin magana ce? Wace iriyar magana ce wannan? Nasiru, kai me kake gani?
Bulama, wal ni ra'ayina gaskiya abin da nake kallo rigima ce kawai tsakanin shugabanni.
Yawwa.
Su kuma kamar yadda Bila mai Jafar ya faɗa, sai su kuma wasu daga cikin mabiya sai suka ɗau wannan rigimar a matsayin wani abu da ya shafi ƙasa da ƙasa, wanda kuma abu ne ba abin da ya shafi al'ummar ƙasa. Kamar yadda ake faɗa, da Najeriya da Nijar al'ummarsu al'umma ce ɗaya. Kai ne kama fara faɗa Bulama, addinin mu ɗaya, yaren mu, harshen mu ɗaya. Kaga kenan komai namu iri ɗaya. Sannan in ka ɗauki kuma yadda ake ma'amala.
To bayan haka bari mu waiwaya nan gani da jawaban da shugaban Macron na ƙasar Faransa ya bayyana ƙasashen Afirka a matsayin butulo masu yi masa butulci. A inda a jawabin nasa ya ce yana jiran ƙasashen yankin Sahel da su godewa ƙasarsa bisa taimakonsu da ta yi wajen kaucewa faɗawa hannun mayaka masu ikirarin jihadi, kuma ya yi watsi da cewa an tilastawa ƙasar ficewa daga yankin. Macron ɗin da ya bayyana hakan ne ranar Litinin yayin da ya yi wani jawabi ga jakatun ƙasar a wajen taron kan harkokin waje na shekara ta 2025.
Inda ya ce Faransa ta yi daidai wajen shiga tsakani a shekara ta 2013 domin yaƙi da masu ikirarin jihadi, ko da kuwa a waɗannan ƙasashe sun daina dogaro da taimakon soji na ƙasar. Ina ganin sun manta ba su yi mana godiya ba bisa wannan namijin ƙoƙari da muka musu, amma babu komai, lokaci na nan zuwa, kamar yadda Macron ɗin ya faɗa a cikin shagube da yake musu. Ya ce a baya-bayan nan dai sojin Faransa sun fice daga Mali da Nijar da kuma Burkina Faso bayan juyin mulki a waɗannan ƙasashe. Sannan kuma yanzu suna kan hanyar ficewa daga Chadi da Senegal da kuma Ivory Coast. A inda ya ƙara da cewa babu wani daga cikinsu da zai samu ƙasa mai 'yanci idan da a ce ba a tura sojojin Faransa zuwa yankin ba, in ji Macron ɗin. Macron ɗin ya kuma yi watsi da batun cewa an tursasa wa Paris fita daga yankin na Sahel, inda ya ce sun yanke shawarar sake tsari. Ya ce sam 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 ba haka ba ne, Faransa ba ta samu koma baya ba a Afirka, kawai dai mun ɗauki aniyar sake tsari ne, in ji shi. Sai dai bayan haka dai an samu martanoni daga ƙasashen na Afirka, a inda suka fito suka yi wasu jawabai wanda tuni dai wasu ƙasashen suka fara mayarwa shugaban na Faransa martani game da kalaman nasa. Sannan kuma ministan harkokin waje na Chadi Abdurrahman ya ce ƙasashen Afirka ciki har da Chadi sun taka muhimmiyar rawa wajen ceton Faransa a lokacin yaƙe-yaƙe na duniya, wani abu da har yanzu Faransa ba ta yi godiya a kansa ba. Ya ƙara da cewa wajibi ne shugabannin Faransa su martaba al'ummar Afirka su kuma girmama sadaukarwar da suka yi musu. Hakanan ma dai ministan Chadi ya zargi Faransa da fakewa da shirye-shiryenta a Afirka wajen kare muradunta a maimakon taimakon ƙasashen da take hulɗa da su. Ya ce gudunmuwar Faransa ya takaita ne kawai ga wuraren da take da wata manufa a kai, yayin da Chad take fama da matsalolin na rudanin siyasa da kuma yaƙin basasa da masu tayar da ƙayar baya a tsawon shekaru 60 na alaƙar soja da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hakanan ma dai Cote d'Ivoire ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta umarci dakarun Faransa ficewa daga cikinta bayan Chad da Senegal. Prime Minister Senegal Usman Sonko ya yi watsi da ikirarin da Macron ya yi kan cewa Faransa ta fice daga ƙasar ne bayan tattaunawa tsakaninsu, inda ya ce Senegal ta ayyana koran Faransa ne ba tare da an yi gudanar da wata tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu ba. Ya ƙara da cewa har yau ɗin da babu wata tattaunawa tsakaninmu, kuma Senegal ta ɗauki matakin koran Faransa ne don ƙashin kanta a matsayinta ta ƙasa mai 'yanci. Ya kuma yi watsi da batun cewa Faransa ta taimaka wa ƙasashen Afirka zama masu 'yanci. Sonko da ya ce ya kamata kowa ya sani cewa Faransa ba ta da ƙarfin ko ikon tabbatar da tsaro ko 'yancin ƙasashen Afirka. Ya kuma zargi Faransa da soki burutsu wajen rura wutar rikici a ƙasashen Afirka da kuma Libya. To wannan fa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke wakana fa, wanda ake ganin cewa kalaman na shugaban Nijar ɗin fa akwai kamshin gaskiya a ciki. To menene yasa Najeriya ba za ta ɗauki darasi ba domin ta haɗe da ƙawayen nata a Afirka, domin su haɗe kai su ceci kansu daga wannan halin kakanikayi da kuma bautar da su da ake yi da wayo? Allah ya sa mu dace.
A ta waɗanda suke da awon malinta, kaga mutum malami ne yana magana akan Nijar, malami addini fa, wallahi shi kansa ya san wannan maganar da ya faɗa ba haka take ba wallahi. Malami addini fa ya san ba haka take ba. Ko da kana da saɓani da mutum, mai Allah ya ce maka? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayya wasu mutane ya hana ku musu adalci. Na kalli mutane da dama marasa natsuwa daga ƙasar Nijar, mutum ya ta zagin Najeriya, wani ma ya kai minti 30 ashar kawai ke kuntukawa. Najeriya kun ci kaza kazanku, Najeriya kaza kazanku, Najeriya kaza kazanku. Kaga dai wannan ai dan ƙwaya ne. Don Allah kowace ƙasa da ɗan ƙwayanta ake la'akari ake awo. Eh, ɗan ƙwayan shine ma'auni. Wanda ya zo kafe kyamara ya samu kuɗinsa ya sa data, amma ba ibada zai yi ba, ba zumunci zai sada ba. Najeriya kun ci kaza kaza ku, Najeriya kun ci, haka ai dan ƙwaya ne. Yanzu wannan da shine za mu yi wa ƴan uwanmu na Nijar hukunci. In muka yi haka mun yi adalci. Idan nan ɗan Najeriya aka samu wani ya kafe hoton Nijar shi ma yana kun ci kaza kazan ku, da shi za su yi mana hukunci. Ana ganewa? Masu hankali da tijai, masu ilimi, malamai kuma aiki da ilimi su ne abin da ake itibari. Ana ganewa ko?
Akwai ɗan uwa Sheikh Ilyas Zinder. Sheikh Ilyas Zinder ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar Nijar, dattijo, shugaba, jagora, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi maganganu na kwantar da hankali da nuna wa al'umman nan abin da ya haɗa ta shine musulunci. To duk wani abin da zai zo bayan musuluncin yake. Kaga wannan shine jagoranci, kuma haka ya kamata. Ana ganewa? Akwai irin su ɗan uwa Abu Ja'far da sauransu, wa akharina la usihim, yani akwai su da yawa. Wani idan ka ji maganar da ya faɗa daga ɓangaren malaman Nijar, to ko da akwai abin da aka gaya ma da bai ma daɗi ba, dalilin shi kaɗai sai ka ji kunya, ba ka iya mai da martani. Ana ganewa? Dalilin shi kaɗai. So za ka ce in dai akwai irin waɗannan dattawa a nan, to za a gyara kurakurai. Mu ma Allah ya taimake mu a nan, idan ka ɗauki irin su shugaba Sheikh Abdullahi Balalau, ya yi maganganu wanda ya dace shugaba ya yi. Dama dai shi Sheikh Abdullahi Balalau Allah ya taimake shi, dattijo ne. Duk lokacin da zai yi magana na yaran naku za ka ga maturity, dattijantaka cikin maganarsa, da kuma hangen nesa da nunawa da lurawa. Kuma ana cikin wannan hayaniya sai Allah ya kawo wani alkhairi. Malaman Najeriya kusan mutum 5 zuwa 6 an gayyace su ƙasar Nijar lokacin cikin wannan hatsaniya. Suka je ƙasar nan suka yi wa'azi irin wanda ya dace. Na ga Sheikh Barista Ishaq Kano da irin su Professor Mansur Isa Yalwa, irin su Dr. Umar Dokaji da sauran manyan malamai. Ala ra'sihim akwai Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Muna gane wannan? Duka malaman nan na bibiyi karatuttukan da suka yi a ƙasar Nijar, maganganu suka yi na alkhairi da addu'o'i da janyo hankali da nuna kyakkyawar alaƙa ta musulunci, wanda ita ce sama da kowace alaƙa tsakanin mutanen Najeriya da mutanen Nijar. Ba wanda ya isa ya zo ya raba mu domin wani buƙatar shi ta siyasa. Ana nan wata rana Cani zai wuce, Najeriya da Nijar tana nan. Ana nan wata rana Tinubu zai wuce, Najeriya da Nijar tana nan. Al'ummar Najeriya da Nijar suna nan. Ana gane wannan? So mu sani alaƙa ta musulunci ita ce sama da kowace irin alaƙa. Babu yadda za a yi kana musulunci ka ji kana ƙyamar mutumin Nijar. ‘Yan uwanmu ne, abokan addininmu. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu, ya ɗora mu akan daidai. Duk wani abin da zai kawo mana saɓani tsakaninmu da waɗanda addini ya haɗa mu da su, muna roƙon Allah ya tsare mu da irin waɗannan matsaloli.